أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Yanuwa musulmi, sannunmu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Musan Addini, shirin da yake takaitar da bayanai akan lamuran addini da rayuwa. A darasinmu na wannan mako za mu yi nazari ne akan wato halaccin wato tazaran haihuwa, ma'ana ba da tazarawa wato ita kanta mahaifa ta huta, wato ya yake a shari'a. Wato a shari'a ba ta ganin laifin yin tazara wato wajen haihuwa, musamman in aka yi la'akari da halin da uwa za ta kasance a ciki, kuma da ya zamanto cewa idan zai zamanto cewa wato uwa za ta zamanto cikin hali na kunci na rashin lafiya, to shari'a tana ganin cewa miji da mata za su iya haɗuwa su yi tazaran haihuwa tsakanin su bisa yardan juna. Ba a yarda a yi tazaran haihuwa ba tare da dan ɗaya daga cikin waɗannan ma'aurata biyu ba. Dole ya zama matan ta amince, dole ya zamanto cewa namijin ma ya amince. To wannan shari'a ta ba da dama a yi tazaran haihuwa tsakani. To dama idan aka bi shari'ar musulunci, wato zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi tazara wato akwai kaifiya yanda ake yin sa. A zamanin annabi akwai irin wannan da sahabbai suke yi saboda tsarkake mahaifa, ma'ana ba ta tazara ta huta. Shine a wancan lokacin yana da bambanci da irin na yanzu, sakamakon ci gaba da aka samu na zamani, akwai allurai, akwai ƙwayoyi wanda ba za su cutar ba. To a musulunci zamanin manzo Allah sahabbai suna irin wannan tazara, amma su shine idan mutum yana saduwa da iyalinsa, to lokacin da ya zo ya inzali, ma'ana zai yi wato zai yi releasing, to yakan fitar da al'auransa a ciki yayi a waje. Wannan suna yi ne saboda wato ba da tazara na haihuwa da kuma ba da wato shi wato mahaifa hutu ta huta. Wannan shine abin da suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To malamai sai suka ce tunda an samu haka, kuma sahabbai ga manufarsu na yin haka din, ba sa yin inzali, ma'ana ba sa yin releasing a cikin al'auran matan da suke jima'i da ita, wato matansu, saboda menene? Saboda a samu tazara. To sai shari'a take ganin babu laifi idan har wato mutum suka amince tsakaninsa da matansa don samun tazaran haihuwa, don a bawa mahaifa ta huta, don a bawa yara su samu ƙarfi. Domin aka bi shari'ar musulunci ma, idan har za a bi wato da haihuwa da yayewa duka wata 30, shekara 2 ne. Don haka shari'a tana ba ta ganin laifi idan har an samu tazara bisa wannan ƙa'idoji. Amma idan za a yi tazara ne don cimma wata buri, don cimma wata buri wanda bayi da kyau, to shari'a ba ta ganin ingancin wannan. Amma idan tazara zai kasance don a samu maslaha tsakanin girman yara da lafiyansu da lafiyan uwa, kuma ya zama bisa amincewa tsakanin miji da mata, to shari'a tana ganin babu laifi idan an yi haka. Don haka a taƙaice, tazara matuƙar za a yi shi ta hanyar da ya dace a shari'ance, ta hanyar ya zamanto cewa akwai yardan ma'aurata din, sannan kuma ta hanyar abin da ba zai cutar da shi ma'auraci ko ma'auraciya ko ta matan ba, to wannan shari'a ba ta ganin laifi. Wallahu alam, Allah ya samu dace.